Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Wato ƴan uwa, ina so zan kunna waɗansu bidiyo kafin in ce abin da zan ce. Waɗansu videos ne guda biyu akan wato wannan mas'ala da take faruwa na garin na ƙasar Burkina game da shugaban ƙasan, magana da ya yi game da dawo da waɗansu da suka tafi Saudi Arabia yin karatu. Su Salafa da Wahabiyawa suna ta cece kuce. To amma zan kunna muku bidiyo na farko, shine na wato Sani Rijiyar Lemu da yake Kano. Sannan bayan ya gama kuma zan kunna muku na wani haziƙin matashi, ku ji abin da wannan haziƙin matashin ya faɗa. Sai mu biyo bayan maganan shi Rijiyar Lemo ɗin da kuma na matashin da ɗauraya daidai gwargwadon abin da Allah ya huwace mana. Saurara ku ji.
Shugaban ƙasar Burkina Faso, Ibrahim Traore, kaji sunansa Ibrahim, yana da suna na annabin Allah wanda daga zuriyarsa ne annabi ya fito ya ɓaɓɓaci musulunci, ya ɓaɓɓaci musulmai, ya ɓaɓɓaci Larabawa, ya ɓaɓɓaci shari'ar musulunci. Ya ce shari'ar musulunci yana nufin musulunci kansa. Dan musulunci gaba ɗaya shari'a ne. Allah ce sun ja'alnaka ala shari'atin min al-amr. Gaba ɗaya musulunci shari'a ce. Ya zo ya ce wai Larabawa sun bautar da su shekara yaushe.
To ƴan uwa, kun ji abin da wannan malami ya faɗa, shine Sani Rijiyar Lemu, game da abin da ya faɗa. To amma kafin kai tsaye mu tafi zuwa ga naƙadin abin da ya faɗa, bari ku ji abin da wannan matashin saurayi shi ma zai faɗa. In ya so sai mu biyo bayan maganganu da duka su biyun suka yi da ɗauraya da kuma abin da ya dace, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Bari in kunna muku na shi matashin, ku ji abin da ya faɗa.
Yayin da yake magana akan cewa a yunkurinsa na tattaro kan ƙasan gaba ɗaya, su san mutane nawa suke da shi a cikin ƙasan, mutanen su nawa ne a ƙasan waje. So bincike bincike sai suka tabbatar suna da mutane matasa guda 800 wanda aka fitar da su a cikin Burkina Faso ba tare da sun san, like ba tare da sanin gwamnatin Burkina Faso ba. So kaga automatic ba visas kenan, kawai an fitar da su ne, an fitar da su. Kuma mutum 800 na an fitar da su Saudi Arabia ne. So da suka yi bincike, mai suka je a Saudi Arabia, sai suka fahimci cewa mutanen nan suna karanta wannan, suna haddin Qur'ani, wannan suna karanta shari'a law da wasu abubuwa makamantan haka. So sai ran shi ya ɓaci, ya ce ya yi alkawari dukkan waɗannan 800 sai ya dawo da su. Ya ce abu biyu suka faru wanda ya ɓata masa rai game da Saudi Arabia, zuwa uku. Na farko, Saudi Arabia ta zo ta ce za ta gina masallatai guda 1,000 a cikin Burkina Faso gaba ɗayanta. Ya ce baya so, su abin da suke buƙata shine a ba su kuɗaɗe su gina makarantu, asibitoci, wanda zai canja tunanin mutane, ya wayar da su da wasu abubuwa, ilimin ma da kansu za su iya nema. Ai suna da malamai wanda za su koyar da addini, ba su buƙatar masallatan su ya ishe su koyar. Short, Saudi Arabia bata ba su ilimin ba, bata kuma bai ta fasa 1,000, saboda ka san in kana so ka taimaki mutum, sai ya ce kana so ka sami shi wando, sai ya ce a shi takalmi yake so. In dai ne taimako ne, aka sai takalmin tunda kana so ka taimake shi. Amma Saudi ta fasa. So yanzu sun zo sun iya ba musu mutum 800. To shi abin da ya daure masa kai shine waɗannan mutane 800 sun zallan karatun addini suke yi. So in sun gama karatu za su dawo cikin Burkina Faso, su 800 ɗin nan suna koyar da shari'a da wasu abubuwa. Ba wani sana'a, ba wani kimiyya. Kuma duniya da muke cikin yanzu da take tafiya towards kimiyya. Shin suna ƙarancin waɗannan malaman addini a ƙasar su ne? Ba sa karanci, suna da shi. Idan so suke samu wanda za su koyar, waɗannan waɗanda suka yi nisa a karatu, ya da ai a ɗauke su a kai su ƙasan waje, su su ƙara gogewa, sai su zo su daɗa gogar da cikin gida. Amma ya da ai ba mutum har 800 a Burkina Faso? Idan ana 800 ba kamar Najeriya ba ne. Burkina Faso ƙaramar ƙasa ne, ƙaramin ƙarama a gaban Najeriya. Balantana kai tunanin 800 zai wadace wurin, ya musu yawa. Sannan wani abu da ya faru a Burkina Faso shine Ibrahim Traore ya kafa doka akan cewa duk masallatai su dawo amfani a cikin sallah a cikin masallatansu. Ranar Juma'a ba a so a ga an toshe hanya, ba ma masallatai ba, duk wasu addinai, kai musulmi ne, kai Kirista ne, ba a son a ga an toshe hanyar gwamnati. Kowa ya ibadansa a ciki. Idan wurin ibadanka ya kasa, ku expanding. Idan wurin ƙarami ne, gwamnati za ta ba ku wani fili babba, a rushe wannan, ku je ku yi inda za ku yi babba wanda zai wadace ku, amma ban da rufe hanya. Yanzu duk wani mai hankali in ya fahimci wannan magana ya ga akwai wani jahilci a ciki. Sai ga wani malami ranar Juma'a ya fito bari akan cewa Ibrahim Traore Turawa ne suka turo shi domin ya zo ya yaƙi musulunci a ƙasar. Ka duba yadda mutumin ne ya saka rayuwar shi akan layi domin ceto ƙasar shi daga turawan mulkin mallaka.
Amma da yake ka fahimci wani abu, an zo da maganan wani doka ne akan addini, kuma addinin ma kuka kirkiro wannan abun, ba musulunci ba, koyarwar musulunci ba ne, amma sun juya sun kwalmaɗa sun ce wai ya zo a takin addini. Kuma bari gaya maka, irin waɗannan malaman su suka fi yawa a Najeriya yanzu haka. Menene gaba ɗaya saƙon wannan bidiyon? Ka fahimci ƙasar Saudi Arabia, mutane suna magana wai cewa ni ina attacking ƙasar Saudi Arabia, like ni dan Shi'a ne. In kana ma ka ci gaba da shi'a, wannan matsalar gashi. Ni na sani ba dan Shi'a ba ne, kuma in na zama dan Shi'a yau ma ba matsalan ka ba ne, a kabarin mu ɗaya ne. Amma menene nake so mutane su gane? Saudi Arabia fa duk abu da take, iya abu da take ma ƙasashen duniya shine, ƙasashen musulmai shine, ta ba mu malaman ku aikin haji, ta turo musu da kuɗi su gina masallatan su domin su ci gaba da wa'azi, kuma wa'azin da a ƙarshe raba kawunan musulmai yake mafi akasarin su. Wallahi na san wasu ku za su ji haushin wannan abun, amma duk inda kake ƙoƙarin wai baka son mutane su ji zafi ko na abu, akwai wani gaskiyar da dole sai ka fito ka faɗe shi. Akwai gaskiyar da dole bare yiwu muna bincike mu ga abubuwa wai mai shiru saboda muna tsoron wanda suke kallon Saudi Arabia kar su yi tunanin a yanzu mun zo mu attacking Ahlus Sunna. Ba shi da alaka da wannan, ba shi da alaka, aqidanta daban. In kai ka alakantar da
To ƴan uwa, kun ji waɗannan videos ɗin guda biyu. To abin da nake so zan yi magana a kai shine wannan maganganu da na farko yayi, shine Sani Rijiyar Lemu. Akwai kwaɓa da kurakurai da katobara a ciki kamar yadda ta'adansu ne suka saba irin waɗannan maganganu. Kuma alhamdulillah muna jin daɗi da irin waɗannan suke yin waɗannan abubuwa, kuma musamman da ya shafi sha'ani irin na majibinta jagoranci na duniya. Da suna yin irin wannan akan majibinta sha'ani na lahira, waliyan Allah. Yanzu sun dawo kuma suna taɓa waliyai na duniya, sai mutanen da ba su gane can da muke magana cewa waɗannan ba akan daidai suke ba, ba su gane su ba. To amma yanzu insha Allahu sai dalilin shiga sha'ani na duniya, saboda sha'ani na lahira ba kowa zai tsaya ya gane ba sai wanda yake da tsananin rabo. Amma na duniya kana iya gane, kowa yana iya ganewa, saboda daman ita duniya ba wata aba ce. To alhamdulillah da suke shiga sha'ani irin na jagorori waliyai na duniya, to asirinsu sai yana tonuwa yana bayyana. Wato maganganun da shi wannan matashin ya yi a ƙarshe shine maganganu na gaskiya. Kuma da shi Rijiyar Lemu yake maganan cewa za a hana shari'a, za a hana shari'a, ba gaskiya ba ne abin da yake faɗa. Na farko, wannan shugaban ƙasar musulmi ne, kuma a maganganun shi Rijiyar Lemun kaji ya ce gurare ne shi shugaban ƙasan ya ware cewa ba za a yi ibada a guraren ba. Na farko kenan, ba wai ba za a yi ibada ba, a'a, za a yi ibada, amma yin ibada a cincirundo, a mai da gurin kaman nan ɗin an yi shi ne don wajen ibada, shine abin da shi shugaban ƙasan yake nufin cewa a'a, ba zai yiwu ba. Amma irin individual, misali mutum ɗaya biyu za su yi ibadar su, za su yi. Na farko kenan. Na biyu da yake magana akan har yanzu an ɗebi mutane an kai su a ƙasar waje don su koyi ibada, ma'ana don su koyi shari'a, an ce a dawo da su. A nan abin da nake so al'umma mu gane, musamman mu da muke Najeriya, mun san idan Bawahabi ya ce shari'a, ba shari'ar Allah yake nufi ba, ba shari'ar Annabi yake nufi ba, yana nufin wato shari'a ta ƙungiyarsu ta wahabiyanci, shari'a ta wahabiyanci. Ita shari'a ta wahabiyanci ta saba da shari'a da Allah ya saukar tabaraka wa ta'ala. Misali yanzu musulmi yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, amma baya aƙidan su, a wajen su mushriki ne. Musulmi yana ɗabbaka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aure ne, sadaka ne, misali abubuwa dai na sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ko da sallah ka zo za ka yi a matsayinka na wanda ba wahabi ba, za a ce maka sallar nan tana da sunnoni kaman guda 10 misali kaza. Za a gaya maka alwala tana da sunnoni kaza, za a gaya maka tsarki yana da sunnoni kaza, misali aure yana da sunnoni kaza, aikin hajji yana da sunnoni kaza. Za ka yi sunnoni 1000. Idan ka yi wani abu misali da su suke kallon bidi'a ne guda ɗaya, to wannan bidi'ar da suke kallonta guda ɗaya wai sai ta ɓoye wa'yancan sunnonin guda 1000, sunnoni 1000, amma bidi'a wai guda ɗaya sai ta ɓoye. Saboda haka ba za a kira ka ahlus sunna ba, kayi sunna 1000 amma kayi bidi'a ɗaya, saboda haka kai ɗan bidi'a ne ba ɗan sunna ba. Misali, abin da yasa na yi wannan magana, ina son ku gane shari'ar da suke nufi daban da shari'ar da Wato Allah da Annabi suke nufi daban, ‘yan uwa. Sannan maganar da yake yi cewa ara'aita alladhi yanha abdan iza sallah, ba hana sallah zai yi ba, a'a, yanayin yanda in sun samu guri za su zo suna tara hanya. Duk wanda yake nan Plateau ya san irin wannan, muna da irin wannan ciwon a nan a Najeriya ma in generally. Duk gurin da za su zama suna ibada kuma za su fito kan hanya inda ake zirga-zirga, gurin nan da kuma ake zirga-zirga akwai wanda ba musulmi ba, ta yiwu yana da shago a gurin, ta yiwu yana da ofis a gurin. Su kuma idan sun zo za su yi ibada, kakkangewa suke su tattare, ba su yadda wani ya wuce ba, ba su yadda wani ya yi wani movement, ya yi zirga-zirga a gurin ba. Wannan kowa ya san su da wannan abu. Wanda mu ma a nan jihar Plateau, mai girma gwamna sanda ya sa wannan doka cewa ba a yadda a rufe hanya ba. A nan Plateau muna da irin wannan dokar, ba a yadda lokacin da za a yi sallah a rufe hanya ba, a bar kowa ya wuce. To shi wannan sai ya zo da tsarin idan ibada za ku yi, shi fa kamar yadda matashin nan ya faɗa, za a ba ku wani guri wanda ba cikin gari ba, saboda me? Kar ku kakkange hanya, ku tara hanya, ku takura mutane, ku hana mutane wucewa. Amma kaji yanzu sai ya murɗa abin, sai ce ai wai zai hana sallah. Har shi wannan da na kafe muku hoton shi, wannan malami irin nasu Wahabiya da yake Burkina, yake ya kawo aya wai ara'aita alladhi yanha abdan iza sallah, wai za a hana su sallah. A'a, za a hana ku tara hanya dai, za a hana ku takura wa mutane dai, kamar yadda a kowace ƙasa mafiya yawa inda kuka yi yawa haka kuke yi, za ku shiga hakkokin mutane ku takura musu. Wanda a shari'ar musulunci ma yin sallah a hanya akwai dokoki da ƙa'idodi a shari'ar musulunci. Wannan layi kenan. Sannan yawaita masallatai da aka ce za a zo a yi masallaci 1000 a wato ƙasarsa ya hana, yana da gaskiya. Dalili ko shine yawaita masallatai a mafuskantar shari'ar musulunci mai matsayinsa, sunna ko bid'a, tabbataccen abu ko korarren abu? Yawaita masallatai ba gina masallaci ba, mu gane yawaitawa har ma masallacin ya nemi ya fi ƙarfin al'ummar da suke wannan yanki saboda yawa. In ka zo wani masallacin bai wuce ka ga mutum uku ba, in ka zo wani masallacin bai wuce ka ga mutum biyar ba, in ka zo wani masallacin, wanda masallaci ana son ya ɗinke da jama'a, saboda ana son ku dinga jin numfashin juna, ku dinga talsiki, kuna mannuwa da juna. Shi sa aka ce in kuka zo ku yi sau ku mammannu da juna, ku dinga musafaha da juna, ku yi ta'arufin juna, ku dinga gane junan ku. Wane yana nesa da ni, yau dalilin zuwa sallah na gane shi, ya gane ni, mun daɗa shakuwa. Kullum ana son musulmi su shaku ne. Idan masallatai suka yi yawa, wannan ka'idar za a samu zai rabu, kawukan musulmi za su dinga rabuwa, kamar yadda a halin da muke ciki a yau. Kuma duka ba waɗansu ne suka sabbaba yawan masallatan nan ba, wallahi sai fitowar waɗannan wahabiyawa ɗin nan. Menene mahangar shari'a akan yawaita masallatai? Mahangar shari'a shine hanawa, domin yana da babin bid'a ne, babin kuma bid'ar wacce take makaruhiya, hananniya, wacce aka hana ta, mamnu'iya. Misali yanzu mu ɗauki hadisin da yake cewa ma umirtu bi tashdidil masajid. Manzon Allah ya ce ba a umarce ni bi tashdidil masajid, da wai in ƙawata masallaci, in yawaita masallaci ba. Ba a umarce ni da wannan ba, ban zo da wannan ba, ban yi umarni da a yi haka ba, in ji Annabi. Idan Annabi ya ce ban zo da wannan ba, kenan ba abu ne wanda yake cikin shari'ar musulunci ba. In ko ba a cikin shari'ar musulunci ba, in an hana, yan uwa musulmi, me mahanganku? Tunda ba musulunci ne ce a yi ba, to idan an hana, an hana abin da yake musulunci ko an hana abin da yake wajen musulunci? Ma'ana mu gane yawaita masallatan nake magana ba, yawaitawa ba gina masallaci ba. Kar wani ya ɗauki maganar mu ya je maida mana allura ta koma garma. To manzon Allah ya ce a hadisi ma umirtu bi tashdidil masajid, ba umarce ni da yawaita masallaci, ƙawata masallaci ba. Ga wani hadisi kuma manzon Allah yana cewa la taqumu sa'atu hatta yatabaha nasu fil masajid. Ashe kenan sai mu gane manzon Allah ya ce kiyama ba za ta tsaya ba sai an zo wani zamani da za a dinga alfahari, fahariya da masallatai. Oh, mu masallacin mu kaza ne, muna da adadin masallaci kaza, yawaitawa kenan. Mu masallacin mu yafi kyau, an ƙawata shi, masallacin mu akwai tiles, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Manzo Allah ce kiyama ba za ta tsaya ba sai an ga irin waɗannan abubuwa.
Kenan manzon Allah yana son ya nuna ba a zamaninsa ba wannan, wani zamani ne zai zo da haka. Idan kuma wannan zamanin ya zo da haka, to ya zama yin hakan alama ce ta kiyama ta zo kusa. Ma'ana kamshin kiyama kuka fara ji da ganin irin wa'annan yawaita masallatayyan da kuma wato ganin ƙawata masallatayya a dinga ƙyale-ƙyale ƙawatawa, in ji annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan irin wa'annan masallatayyan me suke haifarwa ne? Kafirta musulmi, raba kan al'umma musulmi, makwabci da makwabci, ku fito ku kalli juna, wannan yayi gabas, wannan yayi yamma. Dalilin irin waɗannan mutanen da suke zuwa suke ɗauko irin wannan aƙidodin ne a irin wannan ƙasar Saudiya ɗin nan. Wallahi irin abin da suke zuwa su ɗauko kenan. Yanzu misali mu ɗauki Izalar Jos. Ai kaga su da suka gane in an je ƙasar waje, Saudi Arabia, aka je jami'ar Madina, aka je aka yi karatu, aka dawo, ana ɓulle musu, a zage su, a ci mutuncinsu, sai suka hana ɗalibansu zuwa Saudi Arabia yin karatu, suka hana ɗalibansu zuwa Jami'atul Madina yin karatu. Ai kaga dukkan su izala ne. Misali Izala 1 da Izala 2. Me yasa Izala 1 ta hana mutanenta, almajiranta zuwa Saudi Arabia? Saboda wannan illan da shugaban ƙasan Burkina ya gani. Wallahi ita izala ta daɗe sama da shekara 10, shekara 20 suka hana ɗalibansu zuwa jami'ar Madina. Barantana mu kuma daman wanda kusan za mu ce an gina illolin da suke cikin wannan jami'ar ne saboda ruguza sufanci, dama ruguza asalin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka wannan abin da shugaban ƙasar Burkina yayi yana kan daidai, bai saba wa shari'a ba. Waɗannan mutane in an kalle su a binciken da duniya ta yi, daga su fitina take faruwa. To me suke koyowa? Ita America tana amfani da ƙasar Saudi saboda ta san nan ne alƙiblar musulmi. To sai ta kama tun tale-tale zamanin ɗan Abdul Wahab, sai ta kama ta sa nata, ta naɗa nata. In ban manta ba, a lokacin George Bush ya taɓa rufe jami'ar Madina na waɗansu watanni, ya rufe ta. Me alaƙar shi da Saudi Arabia? Me alaƙar shi da jami'ar Madina? Jami'a ce wai ta musulunci, amma sai ga George Bush ya rufe ta na tsawon watanni. Oh, lallai akwai lauje cikin naɗi, akwai lauje cikin naɗi. To irin waɗannan matsaloli, don ba wanda zai bar ƙasansa ya tafi jami'ar Madina ya je ya karatu, ya dawo ya kalli malamansa a matsayin malamai. Yana dawowa zai kalle su jahilai, yana dawowa zai kalle su in 'yan ɗariƙu ne, zai kalle su mushrikai, zai kalle su 'yan bidi'a, zai kalle su kafirai. Kenan abin da ake zuwa a koya wa mutum waɗannan abubuwan ne. Idan kuma misali ba ɗan ɗariƙa ba ne, misali nan ma haka zai musu wani kallo. Misali ko da a ce kamar yadda na faɗa, Izala 1, Izala 2. Izala 2 sun yarda su kai ɗaliban su jami'ar Madina su yi karatu, amma Izala 1 sun ce ba su yarda ba. To shikenan, kaga izala da izala, wannan izalan ta yadda ta tura. Idan ta tura ɗaliban suka je suka yi karatu, Izala 2 in suka dawo sai su kalli yan Izala 1 jahilai. To ashe ka gane ba Qur'ani ake koyarwa ba, ba hadisi ne ake koyarwa ba, akwai wani abu da ake koyarwa na raba kan al'umma musulmi. A ƙarshe abin da zan faɗa, so nawa ɗalibi a Najeriya zai karanta Qur'ani, a je a yi musabaka da 'yan Saudin, kuma shi zai zo na ɗaya a duniya? A jami'ar Madina ya je karatu? Bai je jami'ar Madina ba, a Najeriya ne misali. Saboda haka ƙasashen mu muna da malaman mu da za su koyar da mu. Wasu jami'o'in ma in ka fita ƙasashen waje, littattafan malaman Afirka wallahi shi ake koyarwa. Misali yanzu mu ɗauki kamar Sheikh Man Nasiru Kabara, akwai jami'o'in da in ka fita a ƙasashen waje wallahi littattafansa ake koyarwa, kuma shi ba ɗan Saudi ba ne, ɗan Najeriya ne. Saboda haka akwai irin wa'annan. Saboda haka wannan magana, ƴan uwa, gaskiya ne. Wannan shugaban ƙasa ya yi namijin gaske, kuma muna fatan sauran ƙasashe su ma su ɗauki wannan tsari. To shine za su dawo da mutuncin musulunci a duniya, kuma za su dawo da haɗin kan al'umma musulmi, kuma za a cire guban da Amerika take ba wa ƙasar Saudi Arabia, ita kuma ƙasar Saudi Arabia take ɗamfarawa, take bayarwa, take fijinawa, take yaɗa shi, wato ta hanyar waɗanda suka je karatu a jami'ar Madina. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. Allah ya daɗa bayyana mana gaskiya, ya kuma ba mu ikon binta, ya bayyana mana ƙarya, ya kuma wato ba mu ikon nisantanta. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.